Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, sannan mu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Farfajiya wanda yake zuwa muku daga tashar New Africa TV Hausa tare da ni Abdulaziz Rabiu Jikan Lima. Kamar kullum, kamar yadda al'adar wannan shiri take na ɗauko batutuwa daban-daban masu mahimmanci wanda suka shafi al'umma, kana ya ɗauko baƙi na musamman domin tattaunawa akan su. Yau ma shirin namu zai ɗora kamar yadda alkawari ya riga ya gabata akan batun da muka fara tattaunawa na zube ban ƙwarya tsakanin matasa da kuma dattijai a siyasar tarayyar Najeriya tare da baƙin namu na musamman. A karan farko muna yi wa baƙon namu na farko barka da shigowa, Malam Abubakar Bello. Barkanka da shigowa shirin Farfajiya.
Barkanka dai, da fatan ka wuni lafiya.
Masha Allah, alhamdulillah. Sai kuma bakon namu na biyu, Abdullahi Mustapha. Kamar ta Abdullahi Mustapha, mu ne maka barka da shigowa cikin wannan shiri a karo na biyu.
Liman.
Masha Allah.
Barkanmu da sake saduwa.
Jama'a masu kallon mu, kada dai ku sha'afa, daga ko ina kuke a faɗin duniya za ku iya shigowa kai tsaye cikin wannan shiri domin yin tambaya, neman ƙarin bayani ko kuma ma bayar da irin taku gudunmuwa ta kallon lambar mu kamar haka: 00249183444688, ko kuma kai tsaye ku ɗauka a jikin akwatunan talabijin ɗinku, sai mun ji daga gare ku. Bugu da ƙari, za ku iya tuntuɓar mu ko turo da saƙonninku ko ma kallon shirye-shiryenmu a kafofin sadarwarmu na zamani kamar Facebook, YouTube, Twitter da kuma Instagram, duka a adireshinmu na New Africa TV Hausa. Sai mun ji daga gare ku. A ɗan uwa, kaji abin da shirin namu zai ɗora a kai kamar yadda muka ɗauko a wancan lokaci, gashi Allah ya raya mu zuwa wannan lokaci a inda za mu ɗora. Za dai mu ci gaba ne akan zubeben ƙwarya da muke ta yi tsakanin matasa da kuma dattijai a gwagwarmaya ko kuma gogayyar siyasar ƙasar ku ta Najeriya, ko in ce ƙasar mu ta Najeriya. Za mu so mu ji wato ainihin shin akwai wata rawa da matasa suka taka, ko mu ce akwai wani ƙari na wata rawa da matasa suka taka a siyasar Najeriya tun daga kusan farkonta za mu ce har kawo yanzu, in muka duba a siyasance, tun da a wancan lokacin kamar shirin namu ya mai da hankali ne kan mulkin ƙasar da aka yi, musamman kuma a lokacin da sojoji suka yi ta wato ainihin ba ni in baka a tsakankaninsu. Yanzu kuma kai tsaye mun kutsa cikin harka ne ta siyasa tunda ita muke tunkara. Ya abin yake?
Tom, bismillahir rahmanir rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inu wa nastaghfiruhu wa natubu ilayh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu, wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. To wannan yi wa 'yan uwa masu sauraro a duk inda suke fatan alkhairi a koyaushe. Wato hakika matasa a siyasar Najeriya su ne har yau, kuma muna fatan har gobe ko har gaban gobe, wanda suke bayar da gudunmawa wacce dattijai ba suke gaza bayar da irinta. Wanda idan muka ɗauko a yanzu, muna da Dr. Isa Ali Pantami, wanda aka fi sani da Pantami. Wato gudunmawar da yake bayarwa a yanzu a Najeriya ta ɓangaren information na ɓangaren sa, yawa hukumar da yake riƙewa a yanzu.
hukumar da yake riƙe da
So ya samu taɗawur wanda ci gaban da a baya wa'anda aka yi dattijai wanda kwata-kwata sun kasance ba su bayar da wannan gudunmawar ba. Duba da kuɗaɗe da suke shigowa ƙasa, duba da kulawa da yake, wanda a yanzu ta kai ta kawo ba ma Najeriya ba, ƙasashe ma na daban-daban suna karuwa tarayya da shi. Sakamakon a baya duk dattijan duk sun yi likimo ne, sun yi bacci, wa'anda sun yi sanyi sun kasa gudanar da al'amura. So bayan nan idan muka tsallaka mu je Bauchi, za mu ga muna da Dr. Ahmad Adamu Mu'azu, wanda ya yi gwamna ne a lokacin da yana shekararsa 31, wanda Najeriya har yau tana alfahari da shi. Wanda bayan ma Najeriya gashi gwamna ne amma ya riƙe ba ma wa iya state ɗinsa ba, wanda ba za ka san aikin da yana matashi ba ya yi ƙoƙari. Ka tambayi ɗan Jos, lokacin da aka 'yan gudun hijira suka kasance suka shiga cikin Bauchi bakakatan, a wannan lokaci ya gina gidaje sun kai ƙwaya 3,000. Ya kula da rayuwarsu, ya gina musu makaranta.
Wato ya yi hoɓɓasa sosai.
Ya yi hoɓɓasa sosai.
wanda ya kamata a yaba masa.
Ya yi musu kasuwa, wanda kasuwar yanzu ba wai ga ɗan Bauchi ba, ba wai ga ɗan Jos ba, a al'umma da dama suna shiga su amfana a kanta. Wanda gashi matashi yanzu idan ka tsallaka irin su Katsina, Za ka samu tsofaffi ne, amma mai duk sun zama na'im, duk sun yi bacci ne, ba abin da suka yi.
Kana ganin ba wani motsi da suka yi wanda za a iya kwatanta shi da wanda matasan suka yi?
Ka ai ba yadda za a yi ma ya haɗu.
To kamar shi Dr. Isa Ali Pantami da ka kawo misalinsa, baka ganin waɗanda suka riƙe wannan hukumar a baya, rashin fitar da bayanai gidajen rediyo, gidajen talabijin, shi ya sanya ba a san ko kuma ba a san haƙiƙanin irin aikin da suka yi ba? A wannan lokacin fitar da bayanai ne yasa aka gano cewa shi ga wani abu da ya kila akwai wanda ya aikin da ya fi nasa, amma rashin fitar da bayanai yasa ba a ganin ko irin wannan matsala ce?
Ai wannan matsala ba ta danganci wannan ba, saboda a koyaushe mutum in yi abin alkhairi ƙoƙari ake a yada. To abin da ya sa a koyaushe kuma mutum ya aiki irin wanda yake bai shuka komai ba, za ga baya so a yada. Da a ce sun amfanar da ƙasa wani abu, da a koyaushe za su so su ce kamar yadda shi ma yake a wannan darajar da Allah ya mai da kuma riƙon gaskiya da yake ɗorawa a kai, da za su so su ma a yada su. To yanzu da an ɗago su sai a ga akwai wani abu a ƙasa. Yanzu idan ka ɗauka Kano, an yi matashi wanda ya riƙe sanata, wato ana kiransa da Ladan Alkhairi. Lado, wato ga sunan nasa Ladan Alkhairi ya bi shi, wanda yana matashi ne ya jajirce, wanda idan ka je Kano ba za a taɓa mantawa da shi ba har nan da shekara 100 ko 500.
To kana ganin akwai wasu abubuwa da ya jigajigai a matsayinsa na matashi, wata hoɓɓasa da al'ummar Kano ka ce ba za su manta da shi nan da shekara tsawon 500 ba ma?
Ai abin da nake gaya ma, wanda duk wanda zai shigo Kano ma daga Kaduna, ba ma ɗan Kano ba, sai ya yi amfani da abin da Ladan Alkhairi, wanda daidai asibitin Aminu Kano a nan ya shimfiɗa makekiyar gada, wacce gadan nan a wannan lokaci da ana yin cunkoso ne na zahama na cikowa ta abin hawa, wannan ya kara wannan kaf wannan, kasan akwai masu rashin haƙuri.
Ga Kano da tarin jama'a.
Ga Kano da tarin jama'a, baƙi da 'yan gari, amma saboda zuwansa yana yin wannan gadar, kai idan ka zo ina gani sakan 10 ma ka wuce.